To, new update. Akwai maganganu na yi a shekaran jiya, na bidiyo na yi post, na ce idan baka san yadda ake yi ake samun kuɗi a TikTok ba, ka biyo ni, zan nuna ma yadda ake samun kuɗi idan mutukar ka kai 1K followers. To ba wai in ka kai 1K followers bane a lokacin zaka dinga samun kuɗi, ko an ka kai 1K za su dinga baka wannan kuɗin bane, ba haka bane. Za ka yi aiki ne, kuma za ka yi aiki tukuru ne domin kuma ka samu tagomashi, domin ka dinga samun alkhairi. Idan ka samu 1K followers, to a wani lokacin ne kafa ta TikTok ta baka daman ka zo kai ma ka dinga amfanuwa da su. Eh, ka dinga amfanuwa da su, domin yanzu ba a buɗe monetization ba. Yanzu a me monetization? Yadda za ana dinga ajima revenue kenan, domin a baka kyauta ko kuma ana dinga ajima duk wani bidiyo da kai, idan za su dinga biyan ka. To wannan lokacin har yanzu a wannan kafa ta TikTok yanzu haka ba a fara ba, amma muna sa ran cewa za a fara ko da zuwa gaba ne. Ina fatan kuna fahimta. Amma a yanzu haka idan kana yin live video, idan mabiyanka sun dawo kuma abin da kake yi yana dinga nishaɗantar da su, to wayannan mutane suna iya zuwa gidanka domin har ma kana yin live domin su zo su baka gift. To wannan gift ɗin nan idan ya taru, idan ya taru, idan ya taru, kana daman ka je ka cire sa kuma ka zo ka yi amfani da shi domin ka cire ta insha Allah. Kuma abu na biyu, idan kana yin kasuwancinka, kana iya zuwa kana tallata abubuwanka akan kamfani ta TikTok, domin wanda bai saba dokansu ba, kana zo kana dinga tallatawa ko mutane za su biyo ka su siye ka idan matuƙar account ɗinka ya girma kenan. Shine amfanin samun followers ɗin. Yanzu abin da muke koyarwa akan wannan kafa tamu, idan baka samun followers, baka samun viewers, baka samun likes, to shine abin da muke koyarwa, musamman mutane su dinga fahimta. Idan ma kana da tambayoyi ko kuma kana da wasu abubuwan ka kana ka tambaye mu insha Allah. Kar ka manta kai follow din mu, sannan kai like wannan bidiyo, sannan kai sharing wa ƴan uwa da abokan arziki domin su ma su gani, domin su amfana. Saboda haka mun buɗe group a can profile ɗina, ka shigo kan bio ɗina za ga link, dogon link. Kana ga wani dogon link din shine group din mu ta WhatsApp. Yanzu haka muna da mutane kusa sama da mutum 200 wanda suke samun update, musamman abin da ya shafi harkar nan. Idan ka je, kar ka ce za ka yi wata tambaya ko kuma ka ce wani abu. Muna buɗe group, muna jin amsoshin maganganun mutane. Idan muka ji maganganun su, muna zo muna yi musu bidiyo, muna zo muna musu bidiyo, suna kallo kuma suna dinga amfanuwa akan wannan abin insha Allah. Kuma idan har ma kana da account ɗinka, idan kana yin posting, ga lokacin yin posting insha Allah zan nuna muku shi, yadda aka je kana dinga yin posting akan lokaci. Kowa an dinga bashi lokacin sa da zai yi posting akan asalinsa na TikTok. To ɗan uwana, mu je mu fara wannan bidiyo, kowa ya je gani insha Allah ga yadda zaka da dinga yin posting ɗinka. Shine abu na farko da muka fara nuna mutanen, musamman membobin wanda suke cikin group. Idan baka cikin group ɗin mu, kar ka manta akwai link akan bio ɗina, kana iya shigowa cikin wannan link ɗin, sai ka shigo kai ma kana dinga samun update akan abin da ya shafi harka ta TikTok kenan. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma kar ku manta, idan mutane suna da buƙatar followers, idan muka zo live, kai ƙoƙari ka shigo da wuri insha Allah. Idan ka shigo da wuri, kana daman ka samu ko da kyautan gifts, ko na kati ne ko kuma na data ne insha Allah. Muna dinga rabarwa musamman ƙarfe 11 na dare ko ƙarfe 10 na dare idan muka hau live. To mutane na, sai mun haɗu da mu da ku dukan mu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta ku yi like din wannan bidiyo, sannan ku yi share din wannan wa ƴan uwa da kuma domin su gani su amfana. Mu je mu bara wani, mu je mu ga wannan bidiyo lokacin da ana yin posting din insha Allah. To mutane na, mu je zuwa.
Kamar haka, idan kana shigowa zai buɗe ma, yana buɗe ma sai ka yi stopping. Idan ya buɗe ma, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta profile, sai ka shiga nan wajen. Yawa, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka zo nan, sai ka yi clicking akan nan wajen, sai ka zo inda aka rubuta creator tools, sai ka danna nan wajen. Kana danna nan wajen, sai ka zo layi ta farko. Eh, wanda ba su gani ba su ajiye hankali su gani. Ga na farko, sai ka shigo na farko. Eh, sai ka shigo na farko. In ka shigo na farko, idan ka kuma haka, idan ya buɗe ma, ka zo wajen inda aka rubuta followers, sai ka rubuta, sai ka zo ka danna wajen followers ɗin, sai ka danna nan wajen. Kana danna nan wajen, sai ka yi ɗan kasa kaɗan, kana ɗan yo kasa kaɗan, kana ɗan yo kasa kaɗan. To kun gani, lokutan posting kenan. Lokutan posting yanzu kamar ƙarfe 7, 11, ƙarfe 3, ƙarfe 7, tsakanin 10, 11 da kuma ƙarfe 10. Kan gani yanzu ƙarfe 11 ina da kusan mutum 11,000 musamman a online. Ya danganta da yanayin followers ɗinka, ya danganta da yanayin followers ɗinka. To a wani lokaci idan kai posting, mutane suna biyo ka, suna kallon ka. Eh, kuma nan wajen ga mail, Mata da na maza, ai mata sun fi yawa kuma maza sun fi yawa, kuma mata su ne kaɗan wanda suke bibiyan wannan account ɗin. Kuma idan ka ja haka, za ga wanda suke bibiyan ka mutanen Najeriya sun fi yawa, Libya, Najeriya, duk za ka iya kallon wanda suke biyo ka, wanda suke su ne followers ɗinka asali kenan. To yayi kyau. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku yi mana liking, sannan ku yi sharing wa ƴan uwa da kuma domin su ma su gani, domin su amfana. Mutane na, sai mun haɗu da mu da ku dukkan mu a bidiyon mu na gaba.